Kana zamani sai
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan Gadon Kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan rana mai albarka ta Juma'a.
Na'am.
Yau muna 12 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447.
Na'am.
Wanda kuma yake daidai da ɗaya a biyu ko? 2 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2026, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, da muka tsaya akan aya ta nawa ne? Idh tusiduna wala taluna ala ahadin.
153.
153. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe na 'yan uwa da za a yi musu addu'a. Akwai mahaifiyar Malam Yunusa Umar Hausawa, wadda ta rasu makon da ya gabata. Allah ya ji kanta da gafara.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Hakanan akwai mahaifiyar Alhaji Ali Lawan, wanda kuma ta rasu makon da ya gabata. Ita ma Allah ya ji kanta, ya mata gafara, ya mata rahama.
Amin.
Haka nan akwai sirikin ɗan uwa Alhaji Umaru Hamza ɗan Dago.
Ɗan Gado.
Ɗan Gado.
Ba da lada.
Wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, sirikinsa aka ce.
Ƙara ma lafiya.
Sirikin Alhaji Umaru Hamza, wanda Allah ya masa rasuwa makon da ya gabata. To duka mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ji kansu. Allah ya musu rahama.
Amin.
Allah ya kyautata makwancinsu.
Amin.
Allah ya kyautata makwancinsu.
Amin.
Allah ya yalwata kaburburansu.
Amin.
Allah ya haskaka musu kaburburansu.
Amin.
Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu.
Amin.
Allah ya sanya aljanna ce makomarsu.
Amin.
Abinda suka bari a baya, Allah ya kula musu da su.
Amin.
Allah ya alkinta musu bayansu.
Amin.
Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata muminai, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya musu rahama.
Amin.
Akwai marasa lafiya da suke kwance a gida, wasu a asibiti, Musa su a addu'a, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani.
Amin. Ƙara ma lafiya.
Amin. Bismillah.
ثم أنزل وإذ تصعدون. ثم أنزل وإذ تصعدون.
إذ تصعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Iz tus'iduna wa la talwuna ala ahadin." Ka tuna lokacin da kuke gudu, wa la talwuna ala ahadin, ba kwa juyawa baya waiwaiwai wanda yake biye da ku. Wa la talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum. Manzo kuma a can bayanku, a can bayanku yana ta kiranku. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم. Sai Allah ya saka muku da damuwa bisa damuwa, likai la tahzanu ala ma fatakum, domin kada ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce muku, wala ma asabakum, ko abin da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan ayar, kamar yadda a karatun da ya gabata muka fara tafsirinta, tana bayanin irin abin da ya biyo bayan saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu daga cikin sahabbai suka yi, waɗanda Allah wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su umarni da su tsaya akan wani ɗan ƙaramin dutse a bayan musulmi, bayan dutsen Uhudu, da cewa kada su kuskura su bar wannan wuri duk irin abin da suka ga yana faruwa, sawa'un musulmi ne suka yi nasara ko su aka yi nasara a kansu, kada su bar wannan wurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko musu da saƙon cewa suna iya saukowa. To amma sai aka samu jayayya bayan musulmi sun fara samun abin da Allah ya musu alkawari da shi na nasara, sun fara kisan kafirai kisa mai yawa, sun fara iban ganima da kafirai suke yarwa. Sai aka samu gaddama tsakanin shugaban waɗannan wato mutane guda 50 da sauran wasu daga cikinsu akan cewa yanzu da alama yaƙi ya zo ƙarshe tunda musulmi sun yi nasara, saboda haka ya kamata su ma su sauka su ci gaba da iban ganima kamar yadda sauran 'yan uwansu suke iba. Amma shugabansu ya ja kunnensu, ya ja hankalinsu, ya nuna musu cewa umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shine kada mu bar wannan wuri har sai ya kuma ba mu wani umarni na cewa mu bar wannan guri. Amma duk da haka shaidan ya so ya zamar da wasu daga cikinsu, kamar yadda ayar za ta zo ta nuna mana haka. Shaidan ya so ya zamar da wasu daga cikinsu, don haka suka saba wannan umarni. Daga nan nasarar da suka samu, da musulmi suka samu akan kafirai, sai ta rushe.
Sai reshe ya juye da mujiya, kamar yadda Bahaushe yake cewa. Sai ya dawo maimakon musulmi su suke bi ana saransu, sai ya zanto su ake bi ana sara ana suka, saboda rundunar Khalid ibn Walid da Safwan ibn Umayya waɗanda suke baya suna dako sun samu damar hauro wannan ƙaramin dutse, sun kashe sauran sahabban da suka rage a kansa su 10, har da shugabansu Abdullahi ibn Jubair suka kashe shi, suka kashe waɗannan mutane 10, suka biyo musulmi kuma ta baya da sara da suka. Saboda haka daga lokacin al'amura suka rikice wa musulmi, ya zamana sun fara ƙoƙarin guduwa, kowa yana ƙoƙarin yadda zai kuɓu da abin nan, tsira da kansa. Shine iz tus'iduna wala taluna ala ahadin, lokacin da kuke gudu a cikin abin nan hanyoyin duwatsu, wasu ku suna hawa duwatsu, wala taluna ala ahadin, ba kwa waiwaye ku duba wane ne yake biye da ku a baya. Saboda haka kowa yana ƙoƙarin tsira da kansa, ganin irin yadda abin rincaɓe ya caɓe, har ma aka fara yayata cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan rintsi. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana can baya, bai biyo ku a guje ba, ya tsaya ya jajirce. Saboda haka yana tsaye a inda yake yana ta kiran ku, ku dawo, ku dawo. To amma sai ‘yan kaɗan ne waɗanda suka tsaya tare da shi, kamar yadda za mu yi bayani a gaba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu sakamakon saɓawa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin mummunan tasirin da yake haifarwa cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka saɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, saɓan da ba dukansu ne suka yi shi ba, wasu ‘yan tsirari ne aka samu wannan daga wajensu, amma duk da haka tasirin sai ya shafi kowa da kowa, sai ya shafi kowa da kowa. To shine Allah ya ce fa athabakum ghamman bi ghammin, sai ya saka muku damuwa bisa damuwa, sai ya saka muku da damuwa bisa damuwa. Wato kuna cikin damuwa iri-iri, kuna cikin damuwa ta yanayin da kuka samu kanku na da ku ne a sama, ku kuke sara, kuke suka, kuke da nasara, yanzu gashi ku kuke gudu kuna neman ku tsira da rayukanku. Sannan ga abin da ya same ku na rashin bin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ma musiba ce. Sannan ga wasu da aka kashe a cikinku, ga wasu da aka karkashe a cikinku, ga wasu kuma da aka jiwa miyagun raunuka. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne na damuwa waɗanda suka same ku. To sai Ubangiji kuma ya ƙara muku wata damuwar da tafi duk waɗancan damuwar, ita ce damuwar da kuka samu kanku a ciki na cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan jita-jitar da aka yada sai ta haifar da wata damuwa wacce ta sa waɗancan damuwa-damuwar da suke ciki sai ta zanto ba komai ba. Damuwar an kashe su, ko damuwar an jima wasu daga cikin su rauni, ko damuwar yanzu su suke gudu ana bin su a guje, ana sara ana suka, sai zama wannan ba wata damuwa ba ce idan aka kwatanta da damuwar da suka ji a cikin zuciyarsu na cewa wai an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine ma'anar fa athabakum ghamman bi ghammin, sai Ubangiji ya saka muku da damuwa bisa damuwar da kuke ciki, wato bisa damuwoyin da kuke ciki. Ghammin nabi ba ghammi ne guda ɗaya ba, wato damuwa ce daban-daban daban da kuke ciki, sai Allah ya kawo wata damuwar da ta share waɗancan damuwoyin da kuke ciki. Shine ma'anar likai la tahzanu ala ma fatakum, dan kada ku yi baƙin ciki akan abin da kuka rasa na ganima da nasara. Wannan baƙin cikin da ya kashe wasu da aka yi daga cikinku da raunana wasu da aka yi daga cikinku. Wato saboda ita musiba idan babba ta zo to takan sa ka manta da ƙarama. Babban musiba takan mantar da kai ƙaraman musiba. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya jefa su cikin wata babban musiba, ita ce wannan jita-jitar da aka yada ta cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan babbar musibar sai ta sa suka manta ma da waccan musibar da suke ciki ta cewa yanzu sun rasa nasara, Yanzu an kashe wasu a cikinsu, yanzu wasu an ji musu rauni, yanzu sun rasa ganima. Duk wannan ta sa su suka manta da wannan. Shine fa athabakum ghamman bi ghammin likai la tahzanu, domin kada ku yi bakin ciki alama fatakum akan abin da kuka rasa, wato na ganima ko nasara, wala ma asabakum, ko abin da ya same ku na kisa, na kisan da aka yi wa ƴan uwanku ko ji musu rauni da aka yi. Abin da ya same ku na damuwa da kuka shiga, sai ya sassauta waccan damuwar, sai kuka ji ba damuwa bace. Wannan babbar tarbiyya ce Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa al'umma, yake wa bayinsa, to kada su sa wa zuciyarsu baƙin ciki akan abin da suka rasa, kada su sa ma zuciyarsu baƙin cikin abin da suka rasa. Idan wani abu na alkhairi da kake tsammanin alkhairi ne gare ka, idan ka rasa shi, to kai bi irin tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya maka na cewa ka ce qaddarallahu wa ma sha'a fa'al, haka Allah ya kaddara, kuma abin da Allah ya ga dama shi ya aikata. Idan wani abu ne wanda baka so ko baka kake ki ya same ka, to shi ma maimakon ka zauna ka yi ta baƙin ciki akan wannan, sai ka ce qaddarallahu wa ma sha'a fa'al, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara, kuma haka Allah ya ga dama yayi, kuma haka yayi. To babu shakka duk mutumin da ya san wannan ya san cewa baƙin ciki baya dawo maka da abin da ka rasa. In zaka shekara kana baƙin ciki akan abin da ka rasa, wannan shi baƙin cikin karan kansa ba zai maka amfani ba, ba abin da zai ƙara maka sai damuwa akan damuwar da kake ciki. Allah kuma baya son bayansa su ta zama a cikin damuwa. Shi yasa zamu ga a Alƙur'ani gurare da dama Allah subhanahu wataala yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa kada ya riƙa baƙin ciki, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri innahum lan yadurru Allah shay'a. Kada waɗanda suke gaggawa cikin kafirci su ɓata maka, su sa ka baƙin ciki. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Ya kai wannan manzo, kada wato waɗanda suke gaggawa cikin kafirci su bakanta maka, waɗanda suke cewa sun yi imani da bakinsu amma zukatunsu ba su yi imani ba. Wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a. Kada maganganunsu su riƙa ɓata maka rai, izza gaba ɗaya ta Allah ce. Wala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Kada maganganunsu su ɓata maka rai, kada ka riƙa damuwa saboda maganganun da suke gaya maka marasa daɗin ji. Allah ce mu muna sane da abin da suke bayyanawa da abin da suke ɓoyewa. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar suke cikin kogo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa Sayyidina Abubakar, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yayin da yake gaya wa sahibinsa shine Sayyidina Abubakar, kada ka damu, kada ka sa wa zuciyarka damuwa, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna mana cewa kada rashin wani abu ya sa kai ta zama cikin damuwa, kai ta damun kanka da damuwa. Damuwar ba za ta amfanar da kai komai ba, ba za ta dawo maka da abin da ka rasa ba, kuma sannan za ta hana ka wani hubbasa ko wani kataɓus na kai abin da zai amfane ka. To kaga bata amfanar da kai ba kuma ta cutar da kai. Saboda haka Ubangiji sai ya yi musu wannan. To shi kansa wannan luɗufi ne na Ubangiji. Kaga dai wani abu ne mara daɗi a ce an yaya cewa an kashe manzo sallallahu alaihi wa sallama, wani abu ne mara daɗin ji, musamman a wannan lokacin da suke cikin tsananin buƙatarsa, domin a yaƙin Uhud ne, kowa kuma ya san yaushe aka yi yaƙin Uhud, shekara ta 3 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan hijira da shekara 3 aka yi wannan yaƙi. Saboda haka suna ganin akwai sauran aiki da yawa, kuma a zo a ce an kashe manzo sallallahu alaihi wasallama, babu shakka wannan wani abu ne da zai sa su cikin damuwa. Wannan damuwar kuma Ubangiji sai ya kirawo ta al-ithaba, sai ba ta sunan sakamako, as-thawab. As-thawab, a baka sakamako mai kyau, mai daɗi wanda kake so. To da cewa abu ne da bakin ciki, to amma kuma ya taimaka wajen ya rage musu wani raɗaɗi da yake ciki na cewa wato sun rasa nasira, sun rasa ganima, sun rasa abin nan. To sallah ya ce wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Saboda haka shi ya san, shi ne masanin abin da kuke ɓoyewa a zukatanku, mai kyau ne ko mara kyau ne, Allah shi ne masanin wannan.
Saboda haka hatta wannan yaƙin da kuka fito na yaƙin Uhudu, Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya san abin da yake tattare da wannan yaƙin, da waɗanda suka fito don Allah da wanda kuma ba don Allah suka fito ba. Kuma sannan abin da duk ya faru a cikin wannan yaƙin, masu kyau, mai kyau da mara kyau, mai daɗi da mara daɗi, duka wannan ya fito ne daga ilimin Allah, da iliminsa da saninsa da abubuwa. Saboda haka ba wani abu ne da ya kasance ba zata a wurin Ubangiji ba. Allah ya san cewa haka za ta faru. Sannan Allah ya ce thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Sannan bayan damuwar, bayan waɗannan damuwa da kuka shiga, anzala alaikum, sai Ubangiji ya saukar muku da nu'asan, gyangyaɗi, a amanatan, sai ya saukar muku da kwanciyar hankali, sai ya saukar muku da kwanciyar hankali, nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, har ma gyangyaɗi ya riƙa lulluɓe wasu wani sashi daga cikinku. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wani sashi kuma tasu ta ishe su, ba abin da ya dame su sai kawunansu. Yazunnuna billahi ghayra alhaqqi, suna yi wa Allah zaton da ba na gaskiya ba, zannal jahiliya, zato irin na jahiliya. Yaquluna, suna cewa, hal lana min al'amri shay, anya kuwa muna da ta cewa cikin lamarin nan, anya kuwa muna da ta cewa cikin lamarin nan. Hal lana min al'amri min shay, shin muna da ta cewa, anya kuwa muna da ta cewa cikin lamarin nan? Allah ya ce qul, ka ce, innal amra kullahu lillah, al'amarin gaba ɗaya na Allah ne. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin rayukansu abin da ba sa bayyana maka. Yaquluna, suna cewa, law kana lana min al'amri shay'un, da muna da ta cewa a cikin wannan lamarin, da wani abu, da wani al'amari, da wani al'amari, da wannan al'amarin yana a hannunmu ne, ma qutilna hahuna, da ba a kashe mu a nan ba. Qul, ka ce, law kuntum fi buyutikum, da za ku kasance a gidaddajinku, la baraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da waɗanda aka kaddara cewa za a kashe su za su fito daga gidaddajinsu zuwa wuraren da za su kwanta dama. Wali yabtali Allahu ma fi sudurikum, kuma Allah ya yi haka ne domin ya jarraba abin da yake cikin zukatan, abin da yake cikin kirazanku. Wali yumahhisa ma fi qulubikum, kuma domin ya tace abin da yake cikin zukatanku. Wallahu alimun bi dhati sudur, Allah masani ne game da abin da yake cikin zukata. Allah subhanahu wataala ya yi wa muminai alkawarin nasara, amma nasara ba za ta samu ba sai an cire tsoro daga cikin zukatansu. Idan akwai tsoro a cikin zukatan muminai, to ba su taɓa samun nasara ba, domin tsoro zai hana musu yin komai, zai hana musu jajircewa da tsayawa da dagewa wajen su ga sun tunkari abokan gabansu. Don haka idan za a ba su nasara, to dole a cire tsoro daga cikin zuciyarsu. Sai Allah subhanahu wata'ala a nan sai ya bayyana cewa ya cire wa muminai tsoro don ya zanto wannan alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da ba su nasara nan gaba a cikin yaƙe-yaƙen da za su yi, matuƙar dai sun cika sharuɗan da ya ɗora musu. Domin a wannan lokacin su kafirai suna ta barazanar za su dawo, wato ba wai sun tafi ba ne, za su juyo su zo su gama da sauran muminai. Saboda haka muminai sun kasance cikin shiri, sun kasance tare da makamansu, tare da sikkansu, tare da garkuwarsu a hannu. Saboda haka suna cikin fargabar cewa wato kafiran nan za su juyo su dawo kansu. Don haka wannan tsoron da suke ciki, sai Allah subhanahu wata'ala ya zo da wani lutufinsa da wata rahamarsa, sai ya cire musu shi daga zuciyarsu. Shine a nan yake ba da labari, thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan. Sannan bayan wannan damuwar, al-gham a nan jinsi ne, yana nufin dukkan waɗancan abubuwa na damuwa da suka same ku. Al-gham a nan al-alif wal lam lil jins, yana nufin dukkan al-ghumum as-sabiqa, abubuwan da aka ambata na damuwa da ya same ku, na rashin nasara, na rashin ganima, na kashe wasu daga cikinku, na jima wasu daga cikinku rauni, na firgici da tsoro da yake tare da ku.
To bayan duka wannan damuwar da take damun ku, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya saukar muku da amanatan, wato kwanciyar hankali, kuka samu nutsuwa a cikin zukatanku. Nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, har ma wani wato abin nan gangadi ya riƙa lulluɓe wasu daga cikin ku, wanda wannan gangadi alama ce ta cewa zuciya ta samu nutsuwa kuma ta samu sakankancewa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyana mana cewa wannan runduna da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake jagoranci, Ubangiji ya kasa su gida biyu. Akwai waɗanda suke ahlul imani wal yaqini, waɗanda suke zuciyarsu cike da imani, cike da yaqini, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka da suna cikin tsoro, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar musu da kwanciyar hankali, har ma saboda cikar nutsuwa da suke ciki da sakankancewar da ta samu zuciyarsu da kwanciyar hankalin da ya same su, har ma gyangyaɗi yana lulluɓe wasu daga cikinsu. Wannan dan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa tsoro ya fita daga zuciyarsu, domin idan da tsoro, gyangyaɗi ba zai zo ba, domin gyangyaɗi bidayatun nawmi ne, farko farkon bacci ne, to bacci ba zai samu wanda yake cikin damuwa ba. To sannan idan mai wanda yake cikin damuwa har ya fara gyangyaɗi, to alama ce ta cewa damuwar ta fara rabuwa da shi. Da zarar damuwar da take tare da shi ta fara sauka, to sai ga cewa har ma yana gyangyaɗi, daga nan ma in ta kama sai ya bacci. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci yaye tsoro, tare da cewa ba wannan kaɗai ce damuwar da ta same su ba, amma tsoro yana daga cikin manya-manyan damuwar da suke ciki, don shi tsoro shi yake hana ɗan adam ya wani kataɓus. Waɗancan abubuwa da suka same su, musamman abin da ya shafi kisa, abin da ya shafi raunuka, wannan wani abu ne da ya riga ya faru. To in suka ci gaba kuma da zama a cikin tsoro, to babu mamaki abin da zai biyo bayan tsoron kuma ya zanto wata musifa ce da tafi wacce ta gabata, domin suna iya samun su a cikin wannan yanayi kuma su yi musu ta'adin da da ba su yi musu irinsa ba. Sau lokacin da aka fara fafatawa, ai duka musulmi, duka sahabbai a wannan lokacin suna cikin wato a nutsuwarsu da ainihin jajircewarsu, babu tsoro a tare da su. Amma duk da haka wannan abin ya zo ya faru. To ina kuma ga cewa su zo su same su a cikin halin tsoro? To babu shakka abin da zai same su sai ya fi abin da ya same su a baya. To shi yasa a nan Ubangiji subhanahu wataala sai ya keɓe batun tsoro shi kaɗai, sai ya musu maganinsa. Domin aka yi musu maganinsa, to an musu maganin sauran duka wata damuwar da take suke cikinta. Sannan wancan barazana da ake musu na cewa za a kuma dawowa a yi ta ta ƙare, to ba za ta tayar musu da hankali ba. Maimakon da a ce suna cikin tsoro kuma sannan wannan barazanar tana zuwa musu kunne, to babu wanda zai ƙara zama cikin nutsuwa. Za su zama cikin firgici, duk wani motsi da suka ji za su tsammani cewa ko kafirai ne suka dawo. Don haka ba wani kataɓus da za su yi. Don haka yaye musu tsoro a wannan lokacin shi yafi komai muhimmanci. Shi yasa Ubangiji ya yi musu wannan ce nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum, wato har ma gyangyaɗi yana lulluɓe wani ɓangare daga cikinku. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Jami'u Tirmidhi, hadisin Abu Talha yake cewa gashinan nu'asu wa nahnu fi masafina yawma Uhud. Muna tsaye cikin sahun yaki, muna jiran ko ta kwana, sai kawai gyangyaɗi ya zo lulluɓe mu a ranar yaƙin Uhudu. Faja'ala sayfi yasqutu min yadi wa akhudhuhu wa yasqutu wa akhudhuhu. Takobina yana hannu, ina riƙe da takobina, domin a wannan lokacin cikin shirin ko ta kwana suke, muta'ahibin, suna jiran kawai dawowar maƙiyan ne su auka musu. To amma da gyangyaɗi riƙa ɗauka ta, ina tsaye a cikin kuwarsa, yana riƙe da garkuwarsa, amma yana layi a cikinta, yana ƙoƙarin faɗuwa saboda gyangyaɗi. Fadhalika qawluhu ta'ala thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan. Ce to wannan shine fadar Allah subhanahu wata'ala da ya ce sannan bayan damuwa sai ya saukar muku da kwanciyar hankali. Ibn al-Munzir, abin nan, Ibn al-Munzir da Ibn Jarir at-Tabari Da Ibn Abi Hatim a tafsirinsa da At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir sun fitar da athar da sanadi hasan daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa an-nu'asu fil qitali amana, ya'ni min Allah. Idan ka ga gangadi yayin da ake tsaka da yaƙi, to alamar aminci ne daga Allah. Gangadi a yayin da ake tsaka da yaƙi alama aminci ne daga Allah. Wan nu'asu fi salati min ash-shaytan. Amma in mutum yana sallah yana gangadi, to wannan kuma daga shaiɗan ne. Kai ya ɗauka shi ma amanatan minhu, shi ma wani nutsuwa ne Allah ya kawo, ba nutsuwa shaiɗan da yake wasa da shi. To waɗannan su ne mu'minai ahlul imani wal yaqini, waɗanda Allah ya musu wannan sakamakon, ya yi musu damuwar da take cikin zuciyarsu da tsoron da yake cikin zuciyarsu, duk da gashi suna cikin wani yanayi na barazana, ga wasu kwance an kashe su, ga wasu kwance ba su da lafiya an sassare su, an ji musu rauni, sannan ga barazana tana zuwa kunnensu na cewa kafiran nan da wannan dandazon nasu za su dawo. Allah ya musu wannan tagomashin, ya zare musu wannan tsoron daga cikin zuciyarsu, har ma suna gyangyaɗi. To ta wani ɓangaren kuma, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, ga wasu su kuma tasu ta ishe su, ba abin da ya dame su sai kawunan su kawai, maslahar su kawai, su kawai tunanin su ya za su tsira, su tunanin su ya za su tsira. Saboda haka wancan gyangyaɗin da yake kama muminai su bai kama su ba. Saboda me? Saboda suna cikin damuwa, su Allah bai yaye musu damuwar da suke ciki ba, damuwar abin da suka rasa, abin da suke ganin cewa sun kusa samu na ganima yanzu babu, sannan kuma ga wata fargaba tana tare da su na cewa watakila a sake dawowa. Waɗannan su ne munafukai, su ne allazina la hamma ladaihim ghairu anfusihim, ba abin da yake gaban su sai kawunan su, sai maslahar su. Wannan ɗaya ne daga cikin sifofin munafukai. Yayin da ya zanto wani al'amari na al'umma, na jama'a, na kowa da kowa, ya zanto mutum shi kawai kansa ya damu da shi, shi dai kawai in abu ne na samu shi ya me zai samu, in abu ne na wani haɗari shi dai kawai ya ga ya kuɓuta. Wannan ɗabi'a ce ta munafici. Abin da ya shafi al'umma, ka zanto kana cikin al'umma kuma kana damuwa da abin da al'umma take ciki, ba wai kawai kanka kake damuwa da shi ba. In na samu ne kai, in ka samu kowa ma ya rasa. In kuma wani abu ne na kuɓuta kai, in ka kuɓuta to ta faɗa akan kowa ma. To wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'a ce ta munafiki. Ɗabi'a ce ta munafiki. Kai musulmi bai kamata a same ka da wannan ba. Kana rayuwa cikin al'umma, ya zama wani abu da ya shafi al'umma duka kai ta kanka kawai kake. Su ne Allah ya ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, ga wasu kuma can su kawai sun damu da kansu ne, ta tasu suke, tasu ta ishe su kawai, ba ruwansu da abin da annabi yake ciki da sauran muminai. Ba dan komai saboda raunin imanin su ko kuma munaficin da ke tattare da wasunsu. Abu Talha yana cewa wa ta'ifatul ukhra, wannan wato wannan sashin da Allah yake magana a kansa, yace almunafiquna, sune munafiqai, laysa lahum hammun illa anfusuhum, ba abin da yake gaban su, ba abin da yake damuwar su sai kawunan su kawai. Mu duba mu ga yadda Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda yayi bayanin munafikai. Allah subhanahu wataala da ya tashi bayanin sahabbai sai ya ce thumma anzala alaikum min ba'd al-ghammi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum. Duba kalmar minkum. Saboda haka daga cikin ku wasu suna gengedi. Sannan da ya tashi faɗar ɓangaren munafikai sai ya ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, bai ce minkum ba, dan ya nuna maka cewa waɗannan duk da ana gauraye da su, ana haɗe da su, munafikai ne, ba sa cikin sahabbai. Dan ya nuna maka cewa shi munafiki, munafikin da ya rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da ya rayu tare da shi a cikin sahabbai, baya daga cikin ɓangaren sahabbai. Baya daga cikin ɓangaren sahabbai. Saboda haka ba daidai bane a ce ga munafikai ka riƙa cewa cikin sahabbai akwai munafikai. Alqur'ani yayi maganar munafikai, za ka cewa ma bi addinin shi a kullum sai a gashi nan Allah ya saukar da iza ja'akal munafiquna. Ce ina me yasa Allah ya saukar da? Saboda a cikin sahabbai akwai munafikai.
Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati maradu da minkum. Amma a nan sai ce wa ta'ifatun qad ahammatu anfusuhum, ba sa daga cikin ku. Koma baya ayar da Allah subhanahu wataala yayi magana a cikin wannan sura, idh hammat ta'ifatani, sai ce minkum an tafshala. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ce ka tuna lokacin da wasu ƙungiyoyi guda biyu, sai ce daga cikin ku, sai ce daga cikin ku, saboda Banu Salima ne, kamar yadda muka karanta a tafsirin. Banu Salima ne min al-Khazraj da Banu Haritha min al-Aus. Waɗannan dukansu muminai ne, sahabbai ne. Shi yasa Allah ya ce minkum, shi yasa Allah ya ƙara da cewa wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin su. Suna jin daɗin saukar wannan ayar saboda Allah ya ce shi ne majibincin lamarin su. To kaga da yake a nan Ubangiji subhanahu wataala yana magana akan sahabbai ne, wani ɓangare na sahabbai waɗanda suka kusa su ansa huɗubar da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya riƙa yi na cewa me zai sa ku tafi, ku fita wannan yaƙin, ba fa ma yaƙi za a je ba, kawai za a je shawagi ne a dawo. To har suna ƙoƙarin su karkata su bi shi. Shine Allah ya ce idh hamma ta'ifatan minkum an tafshala, wasu ƙungiyoyi guda biyu daga cikin ku sun yunƙurin, sun yi niyyar wato su juya da baya. Wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin su. To saboda haka waɗannan suna cikin sahabbai, suna cikin muminai. To amma munafikai ba sa ciki, shi yasa a nan Ubangiji bai ƙara da minkum ba. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa sahabban annabi daban, munafikai daban. Allah ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Suna rantsuwa da Allah cewa suna cikin ku, suna tare da ku. Allah ce wa ma hum minkum, ba sa tare da ku, walakinnahum qaumun yafraqun, sai dai mutane ne kawai matsorata. Saboda haka Ubangiji ya ce ba sa cikin ku, wa ma hum minkum. Saboda haka munafikai ba sa cikin sahabbai. Kamar yadda Allah ke cewa alam tara ila alladhina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Baka ga waɗanda suke jibintar mutanen da Allah ya fushi da su ba, su ne Yahudawa, suke zuwa suna rungumar su, suna cewa nasu ne. Ma hum minkum, su waɗannan ba sa tare da ku, wala minkum, ba sa tare da Yahudawa. Yahudawa ba su yarda su Yahuda ba ne, to kuma ku yarda cewa ba cikin ku suke ba. Saboda haka munafiki ba a ɗaukan shi ko da yana gauraye da muminai da sahabbai, yana cikin sahabbai da jikinsa da gangar jikinsa, amma ba wani ɓangare ne na sahabbai ba. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, ɗan Shi'a da karnukan farautarsu suna yawan kawo wa wasu daga cikin ‘yan uwa ahlus sunna shubha da shi. Yana cikin Sahih Muslim wanda annabi yake cewa fi ashabi 12 munafiqan thamaniyatun la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, har zuwa ƙarshen hadisi. Annabi ya ce fi ashabi, a cikin sahabbaina akwai munafikai suna nan 12, takwas daga cikinsu ba za su taɓa shiga aljanna ba sai idan igiya za ta wuce, abin da raƙumi zai wuce ta cikin kafar allura, sai idan raƙumi zai wuce ta kafar allura. To zai ce to gashi nan annabi ya ce fi ashabi, cikin sahabbai akwai munafiki. Da yawa wasu sukan yi tiris idan an kawo musu wannan, ce fi ashabi, amma a duba larabcin cewa fi ashabi ko ya ce min ashabi, akwai bambanci. Fi ashabi, sahabban da a ciki ake su zaure suke cikin sahabbai, kamar yadda waɗannan da suka fita tare da annabi yaƙi ai duk suna da, amma annabi ya ce min ashabi, babu ruwaya min ashabi, saboda cikin sahabban annabi ba munafukai, amma a cikin su a wanda suke zazzaune ko suke ake sallah da su, ba suna zuwa masallaci annabi ana sallah, wala yatuna salata illa hum kusala wala yunfiquna illa hum karihun. Ai suna zuwa sallah, ana yi suna sallah a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka fita jihadi kuna ji tare ake fita da su. In aka ce a dan kawo abu na sadaka sukan kawo duk da ransu baya so. Wala yunfiquna illa hum karihun. Saboda haka ana suna nan gauraye da su. Da haka annabi ya ce a cikin ku su sahabbai akwai munafikai, ba yana nufin wani ɓangare na sahabbai munafikai ba ne. Da haka yake nufi sai ya ce min ashabi.
Amma Alqur'ani ya ce babu wannan, babu wannan, ba minkum ba ne, su ba sa ciki. Shi yasa a wata ruwayar Muslim yana kawo wannan ruwayar, a ƙasanta sai ya kawo lafazin fi ummati maimakon fi ashabi, sai zo da lafazin fi ummati dan ya fassara maka fi ashabi din da yake nufi. Saboda ba yana nufin cewa wani ɓangare na sahabbai ba, da in ɓangaren sahabbai ne sai a ce min ashabi, ba fi ashabi ba. Amma min ashabi rasulillah babu munafiki. Munafiki kuma laysa min ashabi rasulillah. Don Allah subhanahu wataala yana cewa ma hum minkum wala minhum, yana cewa innahu wa yahlifuna billahi innahum la minkum wa ma hum minkum. Saboda ba sa daga cikin sahabbai, amma suna gauraye da sahabbai, ana tare da su. Shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Sai Allah ya faɗi halin da waɗannan munafukai suka zanto a cikinsa a daidai wannan mawuyacin lokacin da ake ciki. Ya ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra alhaq. Suna yi wa Allah zaton da ba gaskiya ba, suna yi wa Allah zace-zace na ƙarya, kamar yadda aiki ne na mutanen jahiliya. Yayin da suka ga irin wannan wato farmaki da kafirai suka kawo musulmi, da irin wannan ƙwarya-ƙwaryar nasarar da suka samu, da irin kisan da aka yi wa muminai, sai suka kama zaton cewa addinin ma ya zo ƙarshe, zai ma gushe, kuma ba ranar da sahabbai za su yi nasara, ba ranar da mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi nasara. Saboda haka abin da kawai suke zato shikenan, daga wannan lokacin addini ya zo ƙarshe, babu maganar saƙo, babu maganar annabi, babu maganar addinin musulunci, komai ya zo ƙarshe. Kamar yadda Allah ce bal zanantum allan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuna ila ahlihim abada. Ce bal ba haka ba ne, kun dai yi zaton cewa da manzo da mu'minai ba za su ƙara dawowa cikin iyalansu har abada. Wa zuyina dhalika fi qulubikum wa zanantum dhanna as-sawi wa kuntum qauman bura. Aka ƙawata muku haka a cikin zukatanku, kuka riƙa mummunan zato, kuma da ban kun kasance mutane ne halakakku. Wannan shine azzannu sau.
Na'am.
Rika yi wa Allah mummunan zato, wanda an sani cewa yana daga cikin barahinun nubuwa, hujjojin da suke tabbatar da gaskiyar annabta a gurin malaman sunna, cewa babu wani wanda ya da'awar annabta alhalin ƙarya yake yi, ba annabin ba ne, face daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya wulaƙanta shi, ya ɓalɓalta shi, ya rusa aniyarsa, al'amarinsa ya zo ƙarshe. Duk wani wanda ya da'awar annabta ta ƙarya bai wanzu ba.
Na'am.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun Annabi yana da rai, Al-Aswad al-Ansi ya fara da'awar annabta. Yau yana ina? Sai dai a faɗe shi a cikin annabawan ƙarya.
Na'am.
Haka nan Musailimatul Kazzab, duk sanda za a faɗe shi ma sai an ce al-Kazzab, da wa ba a faɗi sunan shi ma sai an ƙara da al-Kazzab, mugun maƙaryaci. Ina da'awar annabtarsa? Haka zaka biyo tarihi duk wasu wanda suka yi da'awar annabta, zaka samu cewa ba su je ko ina ba, al'amarinsu ya zo ƙarshe. To wannan sunna ce ta Ubangiji, kuma alama ce da take nuna cewa duk annabin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi daga wajensa, Allah yana bashi, yu'ayyiduhu bil ayat al bayyinat, Allah yana ƙarfafarsa da hujjoji bayyanannu, kuma yana bashi nasara akan abokan gabansa, yana sanyawa masu bin addinin sa, ya ba su izza, ya ba su ɗaukaka akan wanda ba su ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya tabbatar da cewa da gaske shi annabi ne daga Allah. In lokacin da Allah ya aiko shi, sama ya riƙa yi, gaba ya riƙa yi, ba baya ba. Tun lokacin da ya fito ya ce shi annabin Allah ne, inni rasulullahi ilaikum jami'a, tun daga lokacin gaba al'amarinsa ya yi ta yi, kuma har zuwa yanzu addininsa ƙara yaɗuwa yake, addininsa ƙara bazuwa yake, shiga yake duniya saƙo da saƙo.
Na'am.
Alama ce ta cewa da a ce ba annabin gaskiya ba ne, yadda waɗancan annabawan ƙarya ɗin ƙarshen su ya zo a cikin takaitaccen lokaci, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba mai gaskiya ba ne, da shi ma tuni tashi ta ƙare.
To amma sai muke ganin kullum addinin musulunci gaba yake ƙare, gaba yake ƙare, kullum nasara ce take bayyana, duk da irin ƙasƙancin da musulmi suke ciki, da raunin da musulmi suke da shi, da rarrabuwar da suke da shi, da jahilcin da yake ya baibaye su na addinin su da na rayuwa duka. Duk da wannan, shi addinin a karan kansa gaba yake yi, wanda yake nuna maka cewa addinin na Allah ne, addinin nashi ne, kuma shi ne yake ƙarfafarsa, shi ne kuma yake bayyana shi. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Saboda ubangiji shi yake yin wannan da kansa. Masu bin kallon muƙabalar, tunda yayi amfani da logic ne, ba shi wannan mulhidi ne, bai dama akwai Allah ba, bare ka ja masa nassin alqur'ani ko ja masa hadisi, sai dai ka yi masa amfani da hankali. To da wannan hankalin, tunda shi hankalin na banza ne, lalataccen hankali. Saboda haka da ya yi amfani da logic na hankali, sai gashi ya turmishe shi, ya yi bushi-bushi da shi, ya baje shi. A nan take waɗanda suke kallon abin a comment, wasu ma a nan suka bayyana musuluncinsu, suka ce sun musulunta, duk da cewa lokacin da aka zo gabatar da muƙabalar, shi mai gabatarwa ya ce wannan muƙabalar ba manufar ta kira zuwa ga wani hayatun duniya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ya alkawari lalle tabbas ya adina al-mursali innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Wannan abu ne da Allah ya riga ya rubuta, ya kaddara cewa manzannin Allah su ne za su yi nasara, kuma rundunar Allah ita za ta yi. Saboda haka zato ne na jahiliya ka riƙa cewa addinin musulunci zai ɓace ko zai ja da baya ko za a abin da suke da shi na technology, duk abin da za su yi amfani da shi za su yi a banza ne. Na ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Saboda haka Allah ya riga ya zartar, ya yi hukunci, su je su yi ta kashe abin da za su kashe na dukiya, su yi ta ƙulle-ƙullensu, su yi ta rubuce-rubucensu, su yi ta yi. Addinin musuluncin gaba zai yi ta yi. Za ga kullum abin da suke zuwa da shi shine a duba a cikin al'ummar musulmi, a duba a ga waɗanne ƙungiyoyi ne da suke danganta kansu da musulunci amma sun bar musuluncin, wani abu daban suke yi. A duba a ga su wane ne, sai a ƙarfafe su, sai a ba su platform, sai a ba su dama, a ba su kuɗi, a kuma jawo su, a riƙa taruka da su, a ce ku ne masu son zaman lafiya. Su kuma waɗanda aka ga cewa suna kira zuwa ga musulunci na asali, suna so su tsare wa musulmi huwiyyarsu, identity nasu, to su kuma sai a ta jifan su da muyagun kalmomi, ce da su radicals ne, masu mummunan abin da masu tsaurabobi, akwai ɗariƙu, akwai 'yan salafiya, akwai 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Amma ka je ka karanta ka ga, suka ce waɗanda za su iya ba mu gudunmawa akan yaƙin da muke yi, suka ce sufaye. Sufaye waɗannan namu ne. Ɗazu aka turo min wani cikin 'yan uwa ya turo min wani report da wani ya rubuta, Jonathan Something, ba zan iya tuna sunansa da gaba ɗaya ba, amma sunansa akwai Jonathan. Ya rubuta 2010, inda yake ba da shawarar cewa a nemo 'yan ɗariƙu, da su ne za a iya yaƙar musulmi, saboda su ne ba sa, inda za ka ba su kuɗi a yi maulidi, a yi bukukuwa, shikenan ba su da matsala. Inda za ka ci gaba da girmama kaburburan shehunansu da sauransu, ba ka da matsala da su. Wanda kake da matsala da shi su ne 'yan salafiya, 'yan izala, 'yan waye, 'yan waye. Su waɗannan sun ce sai an yi musuluncin da annabi ya yi. To waɗannan su ne matsala. Saboda haka mu ja waɗancan a jiki, mu ce ku ne musulmi na gaskiya. Wani sufi a Sudan har alfahari yake, wai sun je sun zauna da Congress na America, America sun ce musu su ne musulmi na gaskiya, su ne suke kan gaskiya. Saboda haka za su yi aiki tare da su, za su yi aiki tare da su a murƙushe masu tsatsauran ra'ayin addini. Wai baka taɓa kayan kowa ba, saboda kawai ka ce kitabu was sunna shine matsalarka. Dan me zaka ce kitabu was sunna?
Kawai ka aje alƙur'anin, ka aje hadisin, ka yi abin da ka ga dama, ka riƙe wasu kaburbura, ka riƙe wasu shehunne, ka yi ta bauta musu, to ba ka da matsala da kai. Da abin da ake yi ka ce halal ne, babu haram. Duk wani abu da aka zo da shi na fitsara ka goyi baya. In ma baka yi ba, to kakka soki masu yi, sai ka zauna da kowa lafiya. Sai a ta ɓata al'umma, a ta ɓata, suna ridda, suna komawa wata rayuwa mummuna. Ana ce mun lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.